إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa, yanzu haka muna safiyar Lahadi ne, 7 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na da shekara 1440 daidai, wanda ya daidai da 12 ga watan 5 shekara ta 2019. Wannan kuma shi zama kasat insha Allah ta'ala na biyar daga cikin jerin karatuka da ake gabatarwa a wannan makaranta ta mai albarka, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cewar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Taken karatun shine karatun Ƙur'ani, a ma'ana Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Ana gabatar tafsiri ne a irin wannan lokaci ga iyaye mata, kuma tafsirin ana yi ne a cikin Sota Yusuf, a inda jiya muna cikin karatu lokaci ƙure mana, mun zo hakkarin inda Annabi Yusuf, Allah ƙara masa yarda, wato ya fita daga hannun masharanta 'yan uwan shi, aka mai da shi bawa, aka je aka sai da shi a matsayin bawa. Sai dai a bisa tsarin Allah Maɗaukakin sarki sai bai faɗa inda zai bauta ɗin ba, sai faɗa gidan wani basarake ko minista na ƙasar Misra. Ya zaunar da shi a hannun matar shi wadda malamai suka ce sunanta Zulaikha. To kasancewa shi mijinta baya a kusanta ta, da kuma irin azababban kyawu da Allah ya ba Annabi Yusuf da zamantakewa yau da gobe, ya sa ta koma tana sha'awar Annabi Yusuf. Jiya Alaramma ya karanta mana wannan ayoyin da kansu za mu dawo insha Allah ta'ala, inda Allah Maɗaukakin sarki ce yake cewa warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi. Ita wannan mata da Annabi Yusuf yake zaune a gidanta, rawadatu an nafsihi ai talabatu an nafsihi, ta neme shi game da ya ba ta haɗin kai, ya ba ta kanshi. Wa ghallaqatil abwab, saboda ta cimma manufarta cewa kar asirin ya tonu, sai ta bi ta kulle ƙofofi, ba ƙofa ba ɗaya ba, ba biyu ba, dan da ƙofa ɗaya ce sai a ce bab, da biyu sai a ce gallaqat babaini, a ƙofofin da yawa daga uku ne zuwa sama, saboda cin manufa ta kukulle suka asiri ya tono. Wa qalat hayta lak, ta ce da shi to bismillah. Qala ma'adallah, Annabi Yusuf sai ce ina neman tsari daga Allah Maɗaukakin sarki ya kare daga faɗacin wannan mummunan aiki. Innahu rabbi, domin da lamar yake, wannan mutumi da ya zauna da a gida mai gidana ne, shine ma'anar rabbu a nan wajen. Kun fahimta? Innahu rabbi, duk da wasu fassara rabbi bi ma'ana Ubangiji na, domin shine karan farko ya kawo Yusuf cikin wannan gida ɗin. Amma mafi yawan fassarar malaman salaf ta tafi ne akan cewa innahu rabbi ai innahu sayyidi, mai gidana, qad ahsana mathwaya, ya kyautata mazaunina, da haka ba zai dace in ci amanarsa ba. Innahu la yuflihu zalimun, to ai kuma ba haka ma, azzalimai ba sa cin nasara.
Ba inda azzalimi zai ci nasara. Annabi Yusuf, Allah yake ba mu labari, sai Allah ya ce wa laqad hammat bihi. Wannan mata ta Azizi Misr nan ba shakka ta himmantu, da gaske take. Malamai suka ce hammat bihi, ta jarrada jikinta, ta kwanta rigingine, tana ce mashi to bismillah, ai ba kowa sai kai. Wa hamma biha, shi ma wasu malamai suka ce ya yunkuri game da faɗa mata, wanda malamai da kuma sun raddin wannan magana din. Sai dai kamar su Aljabir Aljazairi, wanda muke fi kallon littafin shi a cikin tafsirin da muke yi, ya ruka cewa ya ɗauki hannu zai mazge ta ne, shine wa hamma biha din. Laula an ra'a burhana rabbi, banda ya ga hujjoji da dalilai daga ubangijinsa da ya nuna mashi bai kamata ya mauje ta ba. Mai yiwa saboda yanayin da ake ciki, yana zaune tare da ta shekara da shekaru, kuma ga irin kyau da Allah ya bashi, ga mu'amala yau da gobe, amma bata taɓa neman shi da wannan fasikanci ba sai wannan karo sau ɗaya. Mai yiwa an ba ta uzuri, ina fatan fahimta. To sai aka nuna mashi cewa lalle ba sai ya sa hannu ya bige ta ba. Shine laula an ra'a burhana rabbi, ai ya ga ayoyin ubangijinsa, ya ga dalilai daga ubangijinsa cewa bai kamata bige ta ba. Kadhalika linasrifa anhu su, kamar yadda ka gani yadda ya ga ayoyin ubangijinsa da suka hana shi buge ta, haka nan muka shirya don mu kauda mummunan abu daga Annabi Yusuf. Me mummunan abu, me so din suka ce shine wani duka da ya so ya mata, ga wanda suka tafi ga waccan fassara din kenan. Wal fahsha, ko mu nuna mai ayoyin ne saboda mu kauda shi daga alfasha, shine zina. Innahu min ibadina al-mukhlasina, domin shi Yusuf yana ga cikin bayinmu da muka zaɓa. Al-takhlis, mukhlasina, lamu ɗin a sa mata wasali sama a ce mukhlasina, yana ga cikin bayinmu da muka keɓance, muka ware na musamman. Haka ko bai dace da su ba a gansu da alfasha. Akwai masu karanta kuma daga cikin malaman Kufa mukhlisina, lamu ɗin a sa wasali ƙasa, cewa innahu min ibadina al-mukhlisina, domin yana daga cikin bayinmu masu ikhlasi, masu yin bauta saboda mu. Ina fatan fahimta. Kenan mutumin da ke da ikhlasi yake keɓanta bauta zuwa ga Allah, wannan na ga cikin dalili ko yana ga cikin abun da ke taimakawa bawa Allah ya kare shi daga wasu miyagun abubuwa, ya sani ko bai sani ba. Allah ka azurta mu da ikhlasi. Allah ya gaba mu da labari cewa wastabaqal baba, su biyun shine wastabaqa, in shi ɗin sai a ce wastabaqa, in ita ce sai a ce wastabaqat, su biyun to wastabaqa albaba, su biyun sai suka ringa rige-rigen zuwa ƙofa. An fahimta? To a nan ba aka ce wastabaqal abwaba ba, ma'ana ya san yadda ya ƙoƙarin dai tana bin shi, tana lallashin shi, yana kwance ƙofa, mai wa sai kwara ta rage kenan, ta ga da gaske fita zai, shine aka runtuma a guje. An fahimta? Yana so ya buɗe ta kuma tana ja. Wa qaddar qamisahu min dubur, sai ta yaga riga Annabi Yusuf ta baya, irin maiwa last chance take da shi, ta cakumo shi haka shikenan, rigar sai ta kece. Wa alfa ya sayyida haladal bab, da shi da ita kawai kicibir sai suka ga su ga sayyidaha ai zaujaha, suka tadda mai gidanta, wannan mijinata mai suna Ƙadafir, a ina? A ƙofar wannan ƙofa da suka buɗe. Daga ganin haka kawai ƙalar sai ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su, ranka daɗe, me hukunci, me sakamakon wanda ya nufin mummunan aiki da iyalanka? Ka dai ga yadda nake ciki, wannan yaro banda Allah ya taimake da shi kenan. An fahimta ko? Ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana, ni na ganin ba abin da ya dace da shi kawai a kashi gidan yari, aw azabun aliyim, ko kuma a mai azaba mai raɗaɗi, a mai punishment mai tsanani, amma ka a kashe.
Ina fatan kun fahimci wannan abun. Wannan ayoyi kamar da muka ji su, za mu dawo kamar da muka saba muna kallon fawaid da ke ciki. Yanzu fawaid tarihiyya, mun ji wani abu. Karan farko abin da ya kamata kowa ya sani shine yanzu Yusuf ya fito wata jarabawa tawa ta ƙaunar ubansa da adawa tsakanin shi da suwa da 'yan uwan shi. An fahimta? Yanzu ya kamar ya tsira ya huta, ashe bai huta ba, akwai wani bala'i na tunkarowa. Kun fahimci wani abun ko? Yanzu ya faɗa kuma sharrin soyayyar mata wani, ya faɗa wata jarabawa ne kuma a gani ya zai iya cin wannan jarabawa ita ma. Kun fahimci wani abun ko? Shine Allah ba mu labarin sura, abun bata ƙare ba, za mu ji ƙarshe har abin insha Allah. To amma abin da Allah ke ba mu labarin cewa warawadatu allati fi baitiha an nafsihi, wannan yana mana cewa mene? Kasancewar barin wani muharrami da wata muharrama suna ma'amala kud da kud yana daga cikin asbab da ke aukar da alfasha cikin al'umma. Kun fahimta? Saboda sabon tsakanin Yusuf da ita wannan mata har ya kai ga in ma an gan shi a ɗakinta ba a jin komai, shi ma bai jin wata, bai tunanin wata matsala. Kuma wani suka ce hafa ta imani fa a lokacin ta musulunta, amma dai mene, ba ta kuɓuta daga sharrin shaidan ba. Jama'a, kun fahimta? Ta yadda ga Yusuf ga wannan mata rawadatu an nafsi, ta neme shi daga biyan buƙatar ranta. To sai mu duba mu gani me ya jawo wannan mata wannan matsalas. In kun tuna mun ce mene? Abu na farko, mijin nata baya iya biya mata buƙata. Kun ga matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu shine kuma kasancewa Annabi Yusuf azababban mai kyau, saurayi. Kun fahimci wani abun ko? Sannan matsala ta uku, sharri na shedan. Kun fahimta? Matsala ta huɗu, kyakkyawan yanayi da suka samu na aminci, yadda tuhuma ba ta shiga tsakaninsu ba. Wannan duka suna daga cikin dalilai da suka kai ga mene aka samu wannan mummunan yanayi. Don haka ku ji jama'a, sai shari'ar musulunci ta kawo ƙa'idoji, aka sa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yakhluwanna rajulun ma'amra'atin illa ma'a dhi mahramin. A hir wani namiji ya ware da shi da wata mata in ba muharrami. Wannan namiji ko mene ko kun ɗauke sa a ce almajirinta ne, almajirinta ne. Mai wa almajirin nata ya fi mai gidan kyau, haka ne ko ba haka ba? Mai yiwa kuma ya fi shi ƙuruciya, mai yiwa kuma can asali shi mai gidan ko dai ɗabi'atan Allah ya bai yi shi da ƙarfin zai iya biyan buƙatar matar shi ba, ko kuma shigul sun mai yawa, wataƙila sati 2 baya gida ma, ya wata ɗaya daga Abuja sai ya ce zai tafi Switzerland, daga can ya wuce America. Ina fatan fahimta. Da haka wannan abubuwan suka taru sai ga alfasha ta yawa cikin al'umma. Da haka musulunci ya sa mene doka cewa kada wani ya ware wata mata sai mene da muharraminta. In kullu shi sa musulunci gaba ɗaya ya hana ikhtilaɗi, cakuɗe ɗaya ne tsakanin maza da mata. Ina fatan fahimta. Sam a musulunci an discouraging ɗin wannan ɗabi'a da wannan hali. Shi sa ko masallaci aka zo, ku ji jama'a, sai Annabi ya ce madalla da sahun baya na mata, sahu mafi alkhairi a sahun masallaci. Muƙaddara nan hall ɗin da muke cikin masallaci ne. To in mata mu ce mu mata can baya, wadda ke gaba alkhairin sahun na gaba bai kai sahun da suke can baya ba. Sahun mata kenan, sahun ba ake so su zauna. Na maza kuma in dai sahun maza da mata ne, to mafi alkhairin sahun shine na mene? Na gaba, wanda ya fi nisa da mata. Kun fahimci wani abun? Idan kuma ba su dama already dama sahun gaba ya fi abin nan, Ma'ana me ake so kenan? Ana so a raba, a sa wani shamaki tsakanin cakuɗe tsakanin maza da mata, ko da a wajen bauta ne. Kun ga shi sa musulunci discouraging cewa duk da mata an halasta masu zuwa mene masallaci, to amma sai aka ce an ƙarfafa da su sallah a gida yafi. Annabi ya ce sallar da mace ta a gidanta ya fi dace a masallaci, sallar da ta a uwarɗaka ya fi dace a falo. Ma'ana tana nesa nesa dai da maza. Aka tambayi na Fadima, wacce ya ce mafi alkhairi, wacce mace fi alkhairi, me fi alkhairi ga ya mace? Ta ce Allah tara rijala wala yarawnaha, shine katarin ga ganin mazaje, balantana zama friends, kuma su ma kasarin ga ganinta. Amma wannan mabade din a wannan zamani ana nan ana ta ƙoƙarin cire shi. Mene? Ana cire wannan kima ta ya mace, ana cire wannan shamaki da Allah ta tsakanin maza da mata a cakuɗaɗɗeniya. Ana ta ƙwari sai an wayar da kai cewa hasali ma abin da Allah ya hana ɗin shine ma ya kamata, shine wayewar kai. Yan uwa, ku je ku duba cakuɗaɗɗeniya da ake tsakanin maza da mata a kasuwanni. Ka je kasuwar Sabon Gari an jima, ba sallah ta kusa ba, ka je wajen 'yan warwaro da wajen 'yan ɗan kunne da masu atamfa da masu breziya da masu da su underwear da pant da wane ne, ka je ka ga harkar da ake yi. Kare ba zai ci ba. Sai ka ɗauka wayannan matan ko na jahiliyatul lule ne, irin jahilai na can da annabi ke ba mu, Allah ya ba mu labari a Qur'ani. Mace za ka je ka samu tana namiji rangwada a shagon kasuwa, tana kalallame shi da magana, tana mai fari. Wannan fa abubuwa nake ba ku labari, kuma kun sani, sai dai waɗanda ba sa zuwa kasuwa a cikin ku. Su ma mazajen sun zama wasu marasa kishin kai, marasa kishin addini. Su ma da sun ga macen ta zo, za su fara zole ta da maganganu. Hajiya, wannan an kika sa mai gida shikenan, aikin gama da shi da kaza da kaza. Ina fatan fahimci wani abu. Sai ka ta ɗauka ta ɗage hijabin haka, tana gwada sarƙa nan ƙirjinta a waje. Wata ma har sai ga tana kwanta sa rigar brazier ta cikin hijabin, in ta je da hijabin kenan, wai ta gwada ta gaya zai bata daidai ko bai daidai ba. Wata ma za ga akwai ɗan labule shamaki gashi nan dai wajen gwada kaya ne. Ma'ana cakuɗe a kasuwa abin ya zama mummuna. To ina so ku sani, ba na ce fa zuwan mace kasuwa haramun ba ne. Kun fahimci wani abin? Amma abin da ke da matsala shine irin sakin jiki da mata suke a kasuwa. Sai ga har cin bashi take yi, ta co bashi wajen Alhaji wani, ta co bashi wajen Alhaji wani. Akwai 'yan kasuwan da wallahi sun mai da wannan abin dama na fasikanci da matan mutane da 'yan mata. Kun ga matan da ma zuwa Kano Kantin Kwari, a je a so kaya, a je a kaza, a je a kaza. Ko kuma da na faɗa ki ringa kallon wata mai zuwa ke ce ita ma haka take. Ina fata an fahimci wannan abin. Amma ina ga muku jumla ne yadda abin yake. Ka ga matan ma zuwa Kantin Kwarin nan, ku je ku tambaye su abin da yake faruwa. Don haka jama'a, wannan ba daidai ba ne. Ya kamata ke ya mace ke kalli karama da Allah Maɗaukakin Sarki ya maki na kare maki mutuncinki. Kun fahimta? Sannan cakuɗaɗɗeniya, la haula wala quwwata illa billah, a wuraren ayyukan gwamnati, tun daga primary schools, private schools, ka je governmental organizations, kun fahimta, da non governmental irin wanda NGOs ɗin nan, ka je ga harkar da ake ciki. Cakuɗaɗɗe na mene maza da mata ta yawa. Wallahi in ka je Abuja yanzu ka fara tara bayanai irin waɗannan abubuwan suka faruwa, sai ka yi ƙaton mujalladi, sai ka gama kaga akwai abubuwan da baka sa ba. Oga daraktawa ne, wancan na aiki a ofishin wani daraktawa ne, ya ganta da akwai mamora a jikinta, ya kyakkyawa ce ko mene, take cewa to shikenan, sai ringa ba ta aiki mai wahala. In ta yana zaginta, "Stupid idiot, you are not serious."
Saboda ya sa jikinta ya sanyi. Ita kuma tunda akwai albashi ke ɗiba, duk za ta yi ladabi a nan wajen. A irin inda mijinta ne ce mata "stupid", ta ce, "Ni? Ai wallahi babana bai haife ni a iska ba." Ina fatan fahimta. Amma wajen aiki fa, in ya ce da "stupid", ya ce, "Sorry sir." "Idiot", "Sorry sir." Ya not serious. Ina fatan kun mace wani abun tana ladabi a wajen. Wannan duk wata dabara ce, jama'a, ku sani ta mene? Waye karya mata zuciya don ta ba shi haɗin kai akan abin da ake. Sai ka ja ba ta aiki cewa to shikenan, ta ɗan zauna, akwai wani abu za ta ƙarasa. Mutane duk su tafi ofis su bar shi fa, a bar shi da ita. Dama manufar shi shine kai gare ta. Yana nan yana faruwa Abuja, yana faruwa ma'aikatan gwamnati, har a nan da kuke gani duka, ba zan kira sunan wurare ba, amma duka ma'aikatan nan akwai wannan matsalolin suna nan suna faruwa. Kwanan baya a nan wata babban makaranta a Zaria, ABU, an sami irin wannan matsalar da ma'aikaciya da ma'aikaci wanda ya ɗara ta irin wannan dai, da ƙarshen ta dai har abubuwa dai Allah kyauta. Sakamakon ikhtiladi a wajen aiki, la hawla wala quwwata illa billah. Ina fata an fahimci wannan abun. To abin da ke faruwa Abuja mawar ku ji, zaka samu arna directors da secretaries da suwaye manya-manya ma'aikata waɗanda arna ne, 'yan garin Jos da 'yan arnan Kaduna. Wannan wani ra'ayi ne, wani imani ne suke da cewa sai sun rama abin da musulmi ke masu ga 'ya'yansu. Da aka duk wanda ya hau sama aka ce ga wata mata musulma tana aiki, sun ɗauki alƙawari sai sun fanshe a kansu. An samu wadda aka yi fara daraktan ya matsa, da yake tana da imani, tana mai abu zo ta gawa mai gidan, mai gidan ce babu komai, za a yi maganin shi. Ina fatan fahimta. Haka aka yi, suka shirya, sai da aka je a kama shi red handed tukuna, abin da ya je aka bai mummunan hukunci. To wannan shine ra'ayinsu. Da haka yanzu mai rage kenan? Mata su je su yi aiki ko kar su je su yi aiki? Na'am, me mafita a ciki? Mu ce kar su je su yi aiki gaba ɗaya, suwa za su riƙe sauran wurare da vacancies da ke wajen? Mu ce kuma su je su yi aiki haka nan kawai, a ringa ɗebo 'ya'yan ƙartan banza da arna katafawa a ringa kawo mutane gidansu? Me mafita kenan? Mafita shine su matan su ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Na farko, a halin da muke ci a Najeriya ke faɗa fa, su ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki a halin da ake ciki. Duk inda suke sani Allah na nan na kallon su, kuma su san irin amanar da ke kansu ta mazajensu. Akwai amana mai ƙarfi tsakaninki da mai gidanki. Bai kamata ki ba wani dama a kanki ba. Kina da mijin da ya biya sadaki, limamai sun zauna sun karanta Fatiha da ƙul huwallahu, an shafa, an kira shaidu, iyaye an kira, ƙauye da birni an taru an murna, ya wahala. Sannan ki je ki ba da dama ga wani ɗan iska kawai, mai yawa ma arne ne. Wallahi su ringa tuna, mata su ringa tuna irin wannan haƙoƙi na mazajensu, su tuna Allah na kallon su. Mataki na farko kenan. Su ma mazan su ringa jin tsoron Allah, su san mummunan sakamakon da mazinata ke samu. Kun ga a nan Annabi Yusuf yake cewa innahu la yuflihu zalimun, azzalimai ba sa samun rabauta. Ko da kin ɓoye ke kina yaudara, kina cin amanar mai gidanki, kar ki ɗauka zai ɓoyu. Ko ya ɓoyu, wallahi sai kin testing consequences. Wallahi sai kin ɗanɗana hukumar wani abin da kika yi, sai kin ɗanɗana shi, sai kin ji a jika, kuma za ki gani. Da haka wallahi ba daidai ba ne. Wannan muna faɗa irin halin muke ciki ne, ba za mu zama 'yan Boko Haram ba. Mutane suna kunci, ku hana su mafita. Amma da ana da Islamic state ne, misali a ce ƙasa ce ta musulunci irin Saudiya, wuraren aikin mata daban, Wuraren maza daban, ba abin da ke haɗa in ba mai gadi na ƙofar shiga gate ba, ba za ga namiji ba. Yanzu ka je universities a ƙasar Saudiya, jami'o'insu da malaman da ɗaliban duk mata ne. Ina fatan fahimci wani abun, da malaman ɗaliban duk mata ne. Haka ba wata matsala. Sannan kuma matan akwai tsoron Allah, akwai shiga ta mutunci, akwai karantarwa a cikin mai tarbiyya. To inda muna ƙasa ce ta musulunci ce bai halasta mata su je su yi aikin da ke zai haɗa su da maza ba. To amma yanzu ka ba da wannan fatuwa shikenan, kana nufin matanmu da ke aiki a state government, federal government duk su janye kenan, abawa ɓangaren kuma kenan. To tunda muna cikin wannan ƙalubale, sai muna cewa su ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, su kiyaye dokar Allah Maɗaukakin sarki. Abin da aka so shine abin da Allah Maɗaukakin sarki faɗa cikin suratul Ahzab, ya ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa mene? Wala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Cewa Allah ya matan manzon Allah, wala takhda'na bil qawli, kar ku yi sassauci wajen magana. Duk da fa annabi ya ce, Allah ya ce matan manzon Allah iyayenmu ne, wa azwajuhu ummahatuhum, matan manzon Allah iyayenmu ne. To amma Allah ya ce idan sun tashi magana da ƴaƴan nasu ma fa, wala taqdana bil qawli, kar ku yi sassauci wajen magana. Musamman mutum da ke gan shi cewa wannan ba mutumin kirki ba ne, don kuna gane haka daga kalmomin farko za a yi gane haka din. To kamata ya ringa jin kalmomi masu kaushi suna fito mashi, ba masu sauƙi ba, ko da a wajen aikin ku ne. Kun fahimta? Yana kallon ki ya ce wance je ki mun kaza kaza, in ba aikin ki ba ne, ya kamata ki san right ɗin ki, san aikin ki, san ba aikin ki ba. Ina mashi ba aikin ki ba ne wannan abun. Ina fatan fahimta. Yana rubuta mata query, sai ke ma ki rubuta petition. Yana rubuta maki query, rubuta mai petition shi ma. Ya sa ki aikin da ba naki ba, kin ci baki ba, ga abin da ya rubuta, ga abin da ya biyo baya. Yanzu a zama akan shi. Kun fahimta? Kar ku sassauta magana, ballantana ya kira ki kina morning sir, kina wani lallan kwashewa. Ina fata an fahimci wannan abin. Eh? Ko kuma har ya zama da wasa da dariya, a'a yayi ango. Na fa ga wannan kirikiri malam. Mata wani ma'aikaci ya aure shikenan sun zo, a ango ka sha maiko, ana ta wani karera, su kuma ba matan shi ba ne, shi kuma ba mijinsu ba ne. Allah ce wala takhda'na bil qawli, kar ku sassauta magana irin waɗannan mazajen. Kun fahimta? Za ku kausasa masu magana ne, magana mara daɗi, sun gaji kaman suna cin dusa. In ya kawo abu kina faɗa faɗa. Kun fahimta? File ne ya ce ki kawo mashi, kina zo ki miƙa mashi, ba dama za ki bashi matsayin shi. Morning sir, ya za ki gaishe shi mashi na okanki, amma kada ya zama da karairaya. An fahimta? Morning sir, morning, shikenan. Ina file kaza, kin ɗauko kin ce gashi sir, shikenan. Akwai wani abu wanda kike nake juwa ki gaba abinki, ki sa hijabinki, ki sa niqabinki da qufaz. Lokacin sallah na yi, ki taking excuse ki je ki sallah. La'asar na yi, ki je ki sallah, ki na fulfuli. Ba ki da aiki, ya ga kin ɗauko ƙur'ani kina karantawa, sai ce wannan irin masu matsalan nan ne, sai haƙura. Kun fahimta? Muna ba mata wannan shawara, Allah sa waɗannan maganin suka yi kunnen su. Ina fatan fahimta. To matsalar ikhtiladi haka wajen student, ɗaliban makaranta. Kuma student ɗin nan ko ba wai na boko ba, kaka ɗauka ABU, Polytechnic, FCE, har makarantun islamiyya ikhtiladi yana ga cin sources na mene? Na zinace-zinace. Ɗalibi da ɗaliba, ɗalibi da malama, ko malami da ɗaliba, wani abin suna cikin suna faruwa. In wa musulmi, na san a Abuja, ina ta buga misali da Abuja da Kaduna, su ne garin wayayyu. Akwai mutanen malaman da na sani, malaman islamiyya ne, Na rantse muku da Allah, sun gudo daga Abuja, duk kuɗin suke samu sun haƙura sun koma ƙauyukansu saboda masifar matan wa'annan manyan, wanda sun ga ɗan ustaz mai tsafta haka, wa fira suke tsakaninsu, ai ni wallahi na sa wani tsaftataccen ustazu. Shi sa sai ga ustazu ya je yana aiki a Abuja, nan da na ga ya so ya sai mota, ya gina gida. Allah sa kuna iya fassara maganar da ke faɗa. Ba na ta dole ga ya je Abuja, ustazu ya dawo gina mota, in ce wai shi ma haka na faruwa da shi ba ne fa. Amma akwai waɗanda hakan ya ringa faruwa da su. Ya je ya dawo kawai shikenan, ana a bashi albashi ₦70,000 ko 80. To hajiya wance kuma da an gama, malam ina da tambaya, ta ware shi gefe, ta mai tambayoyi, a ɗan ɗauko 20,000, 10,000 a bashi, a ɗauko shadda a bashi. Gobe kuma sai ka ga an ɗauko mai abinci da kaji da farfesu da su wane ne. Ni na je makarantar da suka je malaman islamiyya ne, in aka zo sai an auna abincin yau, abincin hajiya wance a gani, auna ake, kai wannan kaji ne, dahuwa ta ba soya akai ba, wannan farfesu ta kawo. Haka za ga kuloli na waɗannan matan. Ina fatan fahimta. Su kuma ustazan, Allah sarki abin tausayi, ba san ana selecting ba ne a cikin su. Sai ta ce ba za ka malam, to ko ziyara ba ka kawo mana gidanmu ba? Haba malam. Sai ce to insha Allah zai kawo. An yi haka ya fa ƙirga. Ko mutumin da in ya je ustazi ne fa daga karantarwa, yaran ba su zo ba, sai a bashi TV kawai, sai je zauna falon hajiya. Ɗaɗa sai da abu yana ya kamo wannan tasha ya kamo, saboda ya lalace shi ma. Irin sai ga tun yana da gemu da yawa sai ga yana ragewa. Can sai ka gemu ya koma can ƙasa, kai wata ma ga ya kwashe kawai. Wandan tun yana rabin ƙauri ɗin na malam na ustazai, da an gan shi ana jin a ji hadisai yana zuba, kawai sai ka jira saki har ya zube gaba ɗaya. Sajiya sun lalata ustazu. Kuma kun fahimci wani abun? To a makarantun islamiyya wani abu na faruwa. Matan manya suna neman ustazai da malamai, su ma malaman suna neman su a wannan abun. To da kake gani kuma ga irin wannan makarantu namu da muke ciki, me kake tsammani kenan? Malami nawa ne zai aje ɗaliba ta zo saboda a gyara mata ta matsala ko ta miss result ko wane ne, ya ta ja mata delay har sai an kori mutane, ya kulle ɗaki da ita, ya kulle ofis da ita. An san su suna nan malaman masu irin wannan abun. Wallahi akwai ranar ƙin dillanci. Ku yi tsoron Allah maɗaukakin sarki. In kai malamin Allah da annabi ne, duk wata ɗaliba ta zo maka aiki, kai maza ka sallame ta. Kar ka ba ta dama ma ta ringa maka wannan rausaya ɗin da wannan rangwada ɗin. Ina fatan fahimci wannan abin. Wajibi ne mu kiyaye, saboda in al'umma ta riga ta lalace, zina ta yawa cikin al'umma, to Allah zai aiko da cututtukan da Allah kaɗai san iyakansu, wanda ma ba mu da labarinsu. Haka hadisi zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanda zina ta babu mutane, Allah zai sake cututtuka ku rasa kanka dan su. Shi sa duk wata cuta ma da muke da wanda ma aka sani din, ga su dokta nan sun san wani abun, haka juya take. Da malaria aka mata tsur, aka mata allura ko aka bata wata yan tablet ka sha sai ka warke. To in sai ga malaria za a bata magani kaman hauka ake mata yanzu. A baka tablet na kaza, a baka wani, a baka, a tsira maka allurori, kuma bai haka na kuma nan sati ɗaya ka dawo ba, ba ta warke ba. Wadda ma aka sani, balantana sababbin cututtuka da ke zuwa sakamakon haka. Ga cutar S nan, ga cutar wane, HIV, ga sunan kala-kala. Ga mutuwa da kake mutum kawai rana ɗaya sai a ce ya faɗi ya mutu. Dama ce yana yawo da yana dakon wata cuta bai sani ba. Kun gani, duk yana daga cikin sharrin zinace-zinace ke faruwa a cikin mutane. Don haka yan uwa mu kiyaye, iyaye ku kiyaye 'ya'yanku. Wannan sakaci da kuke 'ya'yan 'yan uwa shi ma daga cikin abin da ke kawo zinace-zinace. Ai cousin ɗinta ne ko kuma wane ne, musamman cousin cousin ɗin nan. Ina fatan fahimta. Ai cousin ɗinta sai zo sai ɗauke ta ta tafiya yawo, kuma wai ɗan uwanta ne, alhalin fa akwai aure, ba wanta ba ne ko kanta ba fa, akwai aure tsakaninsu. Sai ya ɗauke ta tafi yawo, ba a damuwa. Ya ɗauke ta a mota su fita, ya ɗauke ta a mashin su fita, wa za su je anguwa su kashi wani jabu, har murna iyayen suke wai kansu ya haɗu. Ba daidai ba ne fa jama'a wani abun. Muharrami a shar'ance muharrami ne jama'a.
Ina fatan kun fahimci wannan abun. Ka bar ka ji kowa da ƙani ne ka ga wasu abubuwa, to iyaye kun ga sa ido akan nan wajen. Ƴan uwa ma ku ringa sa ido me ke gudana tsakanin, saboda duniya ta canza. Ta canza, ba irin kuka sani da bace. Akwai Android a hannun yara yanzu, in ba su da shi akwai a hannun abokansu. Jama'a, ku sa ido. Koyar mutanen anguwa, wani kaga yana son ɗanka ko yana son ƴarka, yana ta abin nan. A sa ido akan abubuwa ɗin. Sannan kuma kamar yadda muka ji ajiye cewa duk abin da kake kan sa addu'a. Ku ringa ƴaƴanku addu'a, Allah ka tsare mana su. Ku ringa zaune da su, kuna masu bita, kuna masu wa'azi, kuna son jan kunnensu akan abubuwa, kuma kuna koya masu abin da kamata sani. Ba ku tsawo kuna jin kunya ba. Ai wallahi to ai ni me zan ce mata ma tukuna? Ki zauna ki koya mata, ta fara girma, koya mata haɗarin fasikanci, goya masa harkokin al'ada da abin da ke faruwa na abubuwa ɗin, ko gantar da su. Amma ba koya masu ba, ba koya masu da su kare kansu ba, ba koya masu da su mu'amala da ƴan uwa don da ba ƴan uwa ba, da mazajen waje, shikenan abubuwa duk sai su lalace. Allah sa an fahimta. Wannan dai shikenan, sai dai an samu lokaci an wa'azi kan wannan mummunan ɗabi'a da ake ciki. Amma dai a cikin wannan aya ɗin mun fahimci sake da zamantakewa da cakuɗaɗɗe ya ba da mene kyakkyawan gudunmawa na ita wannan mata mene ta nemi Annabi Yusuf da ya fasikanci da ita. Da haka ba daidai ba ne irin sake da ake a makarantu da wajen aiki da kasuwanni da sauran abubuwa. Muna fatan kunne ya ji, jiki ya tsira. Allah samu dace. Sannan wani abu za mu ƙara fahimta daga cikin wani ayin da sai annabi sai ce qala ma'azallah, ina neman tsari da wa? Da Allah maɗaukakin sarki. So kun ga kenan duk sanda wani bala'i ya tunkaro ka, abun farko da zaka fara neman tsari shine da Allah, shine kaɗai zai iya kare ka bala'in ya tunkaro ka. Ina fata kun fahimci wani abun. Mu saba wa kanmu ne da kuma wajen Allah da duk sanda wani abu ya faru mu ko kuma wani bala'i ya tunkaro mu, mu saba koma ga Allah maɗaukakin sarki. Mun yi irin wani magana a baya ga masa da Annabi Yusuf, Annabi Yaqub ke cewa mene? Fasabarun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Hatta haƙuri ibada kada muka roki Allah taimako. To haka nan wajen tsari daga wani sharri tunkaro ka, kana buƙatar neman taimakon Allah maɗaukakin sarki. Kun fahimta? Kina makaranta sai wani lecturer ya matsa maki, ke baki kawo asaba, ki zo ki same ni, sai ki fara ma'adallah, Allah ka yi maganin wani masharrancin, Allah ka kare daga sharrin wani. Ki tashi cikin dare ki addu'a, tunda ba a ce ki daina makarantar ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah shi kiyaye. Sannan wani abu za mu fahimta shine ya daga cikin dalilan da suka hana Annabi Yusuf ya faɗa wannan mata. A nan wajen na so in wani ko yana ga cikin dalilin da yasa Annabi Yusuf ya ƙi faɗawa mata mene? Shine cika alƙawari da kula da amana. Lokacin da ya zo yana bawa wannan mutum mijinata ya kyautata mashi, to ya kamata ya zama jaza'u ihsan al-isa'a. Ya dace haka a ce mutum ya kyautata maka kuma kai ka maimai da mummunan sakamako. Kun lura? Sai ce innahu rabbi ahsana mathwaya. Ai wannan mai gidana ne ya kyautata min, kuma ya kamata ce ni in rama mai da mummunan aiki, in ci amana shi a gida? Wannan ai hankali ba zai ɗauka ba ma kenan. Don haka ba daidai ba ne wani kyautata maki ko wani kyautata maka ya maka abu goma ta arziki, ranar sakamako kai kuma ka sakan kame da shari. Wannan yana ga cikin mummunan hali da mummunan ɗabi'a. Ku kalli Banu Isra'il da Allah kyautata masu, suna hannun Fir'auna yana gallaza masu, yuzabbihu abana'ahum wa yastahayi nisa'ahum, donin bala'i. Amma ran da Allah ya kau da su ya ƙwace su a wajen nan fa, Allah ya ce ku yi kaza, sai ce a ba za a yi ba, ku yi kaza. Wa har suka ga Allah bakan magana, suka ce wa qalu qulubuna gulfun, suka ce wai zukatansu a ɗinke suke, ba sa gane instruction da ake ba su ma. Ina fatan fahimta. Sai Allah ya ce mene?
Bal la'anahumullahu, Allah ya tsine masu ne. Me yasa ya ja Banu Isra'ila tsinuwa? Shine dukkan ni'ima da Allah ya musu. Ku Bakara, Allah yana ta faɗa wa an amtu alaikum uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamina. Ku yi kaza, ku yi kaza. Sakamako kuma sai suka ƙin wannan abun. Shine sai Allah ya tara, sai haɗa masa, ya buga masu bom, ya ce na tsine maku, sannan kuma na haɗa ku da ƙasƙanci da wulaƙanci. To daga cikin sakamakon abin da maci amana ke fuskanta shine ƙasƙanci da wulaƙanci da la'antar Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. Dole mutumin da ya kyautata maka, yi maka abin arziki, yana da wata alfarma a gare ka. Ina fatan fahimta. Kun gana ga cin ɗabi'a salaf, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya kama asara Badar, ku kula da wannan maganar, an je Badar, Ƙuraishawa sun kori manzon Allah ba dan yana so ba, sahabbai sun fita ba dan suna so ba. Yau Allah ɗaya yaƙi aka kashe Ƙuraishawa guda 70 kafirai, aka kama 70 birsinan yaƙi, ga su a hannun shi yana kallon su suna fuskantar wulaƙanci. In ke ce ya zaki ta Umar zaki ke ma ba a yanyanka su kawai a huta. Amma mai manzan Allah ya ce, ko za ku ji cika alkawari da cika da amana da kyautatawa da sanin mutunci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzan Allah ce, kun gan ku 70 ɗin nan, da a ce wani mutum ɗaya daga cikin ku yana nan a raye, idan yayi magana ce in yafe ku, zan yafe mai saboda wani abu kwara ɗaya da ya muna kirki. Abu ɗaya aka manzan Allah na kirki na mutunci, bayan sama da shekaru manzan Allah bai manta ba, kuma yana nan yana tare za a yi sakan kawo wannan mutumi ɗin. Shi ne wane? Jubairu Mut'im, wani mutum ne ba Quraishi. Lokacin da manzon Allah ya tafi Ta'ifa wajen dangin maman shi, yana kallon zai samu sauƙi a can. Ku raba yaran da wannan ƙofa da Allah. Lokacin da ya je yana gan zai samu sauƙi a wajen dangin mamansa, suka je suka fasa mai kai, ya dawo. To Quraysha kuma sun ji labari, suka ce ba zai shigo garin Makka ba sai dai wani wajen. Yana rara gefe, sai wannan mutum ya ji labari. Ya aka manzo Allah sai ce ai kaji kaji ko dangi sun hana ni shiga gari. Sai ce a ba zai yiwu ba, ni ka zo cikin alfarmata ka shiga gari. Shi Mut'im kenan. Da haka manzon Allah ya koma garin Makka ne a ƙashin wane? Alfarmar wannan arni kafiri ba Quraishi. Kun fahimta? To wannan abin da yau manzon Allah na ta kallon shi bai manta ba. Har da aka kama wannan kafirai guda 70, ya ce kaga wannan mutumi da rai, wallahi da zai ce sake ku din sake ku, saboda wannan abin alkhairi kwara ɗaya da ya min. Kun fahimta? Haka halin yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ga ƴan uwan Khadija ko ƙawayenta, jikin shi na bari, zai ɗauko mene da duma, ya kawo ruwa ya ba su, ya sa su Aisha su kawo abinci su ba su, ya kawo naman da ke gina ce a kwaso a ba su. Me yasa? Alwafa bil ahad, cika alkawari da sakamako na alkhairi ga alkhairin da aka yi mai a baya. Mata shi ce, to amma ta yi mai abin da ba zai manta ba. Mata ce, ka san wata matar fa juya take zama kamar uwan mutum ko kuma yan shi. Kusa ana haka ko? Ta zama kamar wata mama ko kamar wata yaya. Haka Khadija ta zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk sanda ya samu matsala, tana gaba ga wajen ware matsala din. Matsalar farko da ya fara fuskanta shine da ya ga mala'ika firgice, ya zo ya ce Khadija zammiluni zammiluni, na ga aljanu shikenan. Na ya ce a irin ka ba Allah ba zai wulaƙanta shi ba. Kana sadar da zumuncin, kana taimakawa zawarawa, kana kula da marayu, kana kaza kana kaza. Ai mutum mai hali irin naka ya fi ƙarfin a ce shiga wulakanci. Ba fa aya da hadisi take da shi ba, amma experience, tana da gogewa ta rayuwa. Da haka ta san cewa mutum irin wannan bai wulakantuwa. Ina fatan fahimta. Ta ce amma bari mu kwatanta jarabawa da gogewa irin tamu ta matan da suka daɗe a duniya. Kun fahimta? Ta ce ya ce ga yana ya ta ce a dakata. Ta ɗan ja ɗan kwalinta haka tana da sai yana kana ga ya ce ai ya gudu. Ta ce na ce maka ba aljani ba ne, ba zai iya komai da kai ba, amma tashi mu je wajen kawuna, malami ne.
Mu je wajen malamai. Kamar na gaya muku a baya cewa zuwa wajen malamai shine ke solving din problem da ke ciki. Amma yadda muke ciki shine kawai a ruɗe a je wajen boka a je, na ga muku ba za su yi muku komai ba, sai wahal da kuma za su yi. Kaga Khadija na ta je ta samo maganin matsalar wajen wani malami, Waraqatu bin Nawfal. Ta ɗauki manzon Allah, zo mu je. Ta je ta gabatar da shimfiɗa cewa ya Waraka, wannan ɗan ɗan uwanka ne, shi ma kamar da ke ya a gare ka, kaji kaji ga abin da ke faruwa, menene matsalar? Waraka ce a ya kwantar da hankalin shi, ba matsala, ai babban mutum ne shi, annabi na gacin annabawan Allah, amma fa zai fuskanci matsala, za a buge shi, za a kore shi, za a yi kaza. Manzo Allah ya ce ni dan gata a garin nan? Ya ce ƙwarai ko, ba wanda ya zo da abin da ka zo da shi face sai an cutar da shi. Kun bai wani abun? Don haka a nan annabi Yaqub, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fasan matsayin shi daga lokacin. Khadija da ba manzon Allah kuɗi ya kashe, cefa ne in bai ba ba duk matsala. Ina fatan fahimta. Kaza da kaza da kaza, da kuɗin kayan sallah tun da tana da shi, hajjiyar birni ce, duk bata ɗaura mai ba. Wa'azi, siyan bayi da taimaka mai, duk ta ɗauki wannan abin. Doni goyon bata ba manzon Allah. Da haka lokacin da Khadija ta rasu, sai ya zama wannan alkhairin ta zai rama mata? Na farko dai Allah da kanshi ya ba mata abin da ta yi, har ya aiko mala'ika Jibrilu daga sama. Khadija ta ɗauko kwano, fura ne ko koko ne ko nono ne, ta taho da shi, ga ta nan tinkis tinkis tana zuwa ta kawo mai gidanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin mala'ika kuma suna ganawa da manzon Allah, sai annabi mala'ika ya ce manzon Allah, ga Khadija nan ta taho da abinci za ta kawo maka, in ta zo ka ce muna gaishe ta, sannan kuma ka gaya mata Allah ya tattalan mata wani gida a aljanna wanda babu hayaniya a cikin shi. Kun fahimta? Khadija kenan tun tana duniya an gaya mata ita aljanna ce, kuma an ba ta ma irin lissafin irin gida ta zauna. Ya aka yi aljaza'u min jinsil amal, yanda aka tanga kan kawo matsala, kwantar da hankalin manzon Allah, ta hana shi rudani. Shi yasa aljanna aka tattal mata gida wanda irin ɗabi'unta na nan duniya. To Allah ya ba ta takwici tun a nan duniya. Shi ko manzon Allah tun da ta rasu ya zai yi? Don haka yake ji da Nana Fatima. In ya ga Fatima sai ya kamo ta ya zauna ta kusa da shi. Ina fatan fahimta. Bai iya haƙura in ya gano Fatima sai ya tashi, dan ita ta rage kawai. Sai ya tashi ya je ya taro wannan Fatima ɗin. Duk yana daga cikin ƙaunar Khadija. Ina fatan fahimta. Ƙawayenta sun zo ɗauki abu ne ba su duk mene alwafa'u bil ahad, kyakkyawan sakamako ga alkhairin da aka yi maka. Ina fatan fahimci wannan abun. Har wata ran kun ga dai an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin mutanen duniya wa ka fi so? Yace Aisha. Ba wata kwana. Wa ka fi so? Yace Aisha. Aka ce a cikin maza fa? Yace babanta. Da haka Imamu Zahabi har ya kai ya komo wai tsakanin Aisha da Khadija wace ta fi falala? Yace na shiga rudani akan matsalar, ko da yake kawai sai ce na yanke ina ganin Khadija ta fi falala. Kun fahimta? Matan manzan Allah sun je sun kai ƙara wajen manzan Allah dan me Aisha ta mallake miji. Ummu Salma ta faɗa, annabi mata faɗa. Suka aika Nana Fadima yi mata faɗa. Zainab mai ƙarfin hali ta je sabe shi ita da shi. Ya Rasulullah, kai tsoron Allah kan wannan yarinya. Yake annabi ya banza da ita, tana ta faɗa, ta koma ke kuma ga kinan ta zuba ba Aisha. Aisha tana kallon ta ne. Sai da manzo Allah ce to ke Aisha baki da bakin ramawa ne? Kika yi shiru. An fahimta? Sannan ta tashi ta rama. A ciki sai annabi yake cewa kun sa abin da na fifita Aisha? Saboda cikin ku ba wadda ake min wahayi ina kan gadanta a bargonta in ba Aisha ba. Kun ga falala Aisha ko? To amma wallahi radda ta taba Nana Khadija ba ta sha da daɗi ba. Akwai radda wata baƙuwa ta zo, sai Aisha ta ga manzon Allah yana kazar kazar, ya kawo da duma, ya cire rawanin shi shimfiɗa mata, a kawo ruwa, a kawo kaza. Sai abin sai ki sai ta Aisha, ya kake ta wannan ya Rasulullahi wannan mata? Sai ce a ai wannan kawar Khadija ce, takan kawo mana ziyara lokacin Khadija na nan. To kuma yanzu Khadija ba ta nan sai in watsi da ita? A'a, Sai ta ci albarkacin Khadija. Aisha sai karambani ya kai ta. To ce, ya Rasulullahi, Khadijan fa ta ma riga ta mutu, sannan ma tsohuwa ce ba yarinya ba, ni kuma ga ni budurwa ka aure ni, har yanzu akwai wanda za shiga gabana kenan? Allah bai canza maka da tafi Khadija ba kenan? Ta Khadija, la haula wala quwwata illa billah. Da Aisha ta san abin da zai faru da ba ta yi wannan magana ba. Yace Aisha ta ce, Khadija ke faɗa wannan magana? Eh. Yace to ka kaɗa kunnen ki ki ji, Allah bai canza min irin Khadija ba, ballantana wadda ta fita. Kin ji ko? Ta ce to na ji, a ina so ki ji da kyau. Kin ji ko? Ta ce. Ya ce bai canza min ba, ballantana wadda ta fita. Kin ji ko? Ta ce. Ya ce an fasa cin abin, ya buga rigar shi bar ɗakin. Gaban Aisha ai kaga yana faɗuwa, yana ta bugawa ras ras, ko ba haka ba? Yamma ta tana ɗarɗar. Da yamma ya zo, assalamu alaikum, ƙwanƙwasa ƙofa. Ta mai gida ba ka shigo? Ce a ba zan shigo ba, na zo in ƙara maki tilawa karatu ne, ki ji in baki sani ba. Khadija Allah bai canza min irin ta ba wanda ta fita. Kin ji ko? Ta ce eh ya Rasulullah. Kin ji? Eh na fahimta. To ya fita. Ta ce ya Allah, idan manzon Allah ƙwar, wallahi ba zan sake irin wannan karambanin ba. Allah ka huce manzon Allah. Wallahi sai da aka yi wata ɗaya kaman sallah, kullum da safe sai manzon Allah kwankwasa ɗaki ya mata wonin, da yamma sai ya zo ya mata wani, sai da aka yi wata ɗaya. Ta ce ne ta addu'a, Allah ka kwantar da hankalin manzon Allah. Sannan manzon Allah ya sauko daina wannan karatun da safe da yamma. Ina fata an fahimci wannan abun. Haza wannan min husnul wafa, yana ga cikin kyawun cika alkawari jama'a. Bai kamata mutum ya maka kyakkyawan al'amari ba ka maida mai da mummuna. Kun ji mummunan ɗabi'a ce, baya daga cikin halin salaf irin wannan halin jama'a. Kun fahimci wannan abun ko? Kina zaune da mai gidanki shekara da shekaru, kuna jin daɗin rayuwarku. Ran da Allah ya sa sai ya talauce, sai kin manta da wannan halin, musamman kuma ta kuna fa wannan matsalar. Sai ga canjin rayuwa gaba ɗaya. In ya ba da umarni ba za abu ba, in ya ce kaza ya zama banza, ƴaƴan shi ma in yi magana ke hantare shi. Akwai walfa bil ahad kenan. Da fa shine zumuncin ke maki ye nashi, eh jikin shi na rawa duk abin da ke ce ya kawo. Yau kuma Allah ya kaddara babu. Me yawa ya rufa ya kore shi a wajen aiki, ko ba haka ba? Ko ya yi ritaya kuma bai iya wata sana'ar ba, Ko kuma jari ya kare. Tsakaninki da Allah kin adalci a cikin jiwa mai hali? Ko da wani abu. Ina fatan fahimta. Don haka musaba da kyautatawa. Hal jaza'ul ihsan ila al ihsan? Ai kyautatawa ba ta da wani sakamako sai kyautatawa. Ku duba abin da Allah zai ba mu je aljanna, gidan aljanna zai ba mu da kayan karau da kayan da za mu sa sundusin khudur wa istabraqin, ba mu da abin za mu iya siya da shi. Amma wai yar sallar nan da muke yi da ɗan ruku'u da sujuda ɗan azumi ne, shine za a kalla ɗan ba mu wani abin. Shine hal jazaa'ul ihsan ila al ihsan. Karanta suratul Rahman din, tunda Allah ke ba labarin siffar aljanna, ina fatan fahimta, da irin gidan aljanna, da irin kayan marmari da ke cikin aljanna, da irin matan da Allah ta tala 'yan aljanna, da irin zaman lafiya da za a yi da kaza da kaza. Sai Allah ce hal jaza'ul ihsan ihsan. Kyauta na da sakamakon ba kyautatawa ba. To dan abin da muke ne Allah zai ba mu sakamako da shi ya kyautata mana kan abin da muka yi. Da haka ku saba da abin alkhairi. Wani ya biya maki kuɗin makaranta, kin gama karatu, dole kina falala da shi, yana da falala a kanki. Allah samu dace. A gurguje ina tsawaita bayanai ko. To Allah yake cewa wa nabi suke cewa innahu rabbi qad ahsana maswaya. Ubangiji mai gidana ya kyautata mu masauki na, haka ba zan ci amanarsa ba. Bai kamata a ce na sakan kamai da mummunan aiki ba akan iyalansa. Jama'a, fata kun fito wannan abun. Wannan duk mun tsinka daga cikin wannan falala. Sannan kuma ƙarin shan ayin da Allah ke ce innahu la yuflihu zalimuna, azzalimi ba sa samun rabo, shine dukkan wani azzalimi, duk wani azzalimi, ku ji da kyau, wallahi ba zai kare lafiya ba. Duk wani azzalimi Ku auna tun da aka ba zalunci tun daga farkon duniya, ka je ka ɗauko tarihin azzalumai, ba wanda ya sha. Sai dai Allah na mene? Yana ya ɗaga azzalumi kafa, kamar da manzo Allah ce inna Allah la yumli lizalim hatta idza akhadahu lam yuflitu. Allah na ɗaga wa azzalimi kafa ya tayyaga kan ba komai, sai ran da Allah ya damƙe shi to ba zai iya kwacewa ba. Ta yau kai ta zalunci, Allah kawai da kai akan zaluncin da kake yi, amma ka sani ran da Allah kama ka ba inda zaka iya zuwa. Kun fahimta? Banu Isra'ila shekara 40 ana yanka su da 'ya'yansu da komai, ga aiki mai wahala, amma ƙarshe mai faru? Namarudu da su daƙa ya nusu, manyan kafaran duniya, duk sun yi zalunci, amma bai kai su ƙarshe, ƙarshen su bai kyau ba. Kun fahimta? Haka 'yan siyasan yanzu da suke zalunci su ma ƙarshen su ba zai kyau ba. Wai mutane sai su yi ga wani wayau, su je su lissafa kuɗaɗe, wai an sa ka misali kai ne gwamna misali, tunda an ce akwai single account yanzu ba ka yi zalunci ba, zai ka to shikenan, a yan kun san wata ba ku san wata ba, sai wani kasa da Mala Albani. Me zai faru? Sai su je su kirkiro kamfanoni su sa sunan ƙannayensu ko 'ya'yansu ko abokansu amintattunsu, sai su mene? Sai sun gaba kansa kwangila da kuɗaɗe na ƙarya na zalunci. An fahimta? Tunda ba za a sata kai tsaye ba, to in sai a ba da supply, misali wannan kyamara ce ana sai ta 800,000 ko 100,000, sai a ba da ita a naira miliyan 8, sai a kawo kamfanin shi ne fa ya ba, sai rubuta eh to an yi aiki da kyau kaza kaza, a cire kuɗi, saboda sun rena mutane talakawa wayo. Irin nau'in zaluncin da aka koma da shi kenan yanzu. Ina fatan fahimci wannan abun. Haka zaluncin da suke, wani ɗan takara ya ce bari sai ya zance wani dannewa na kujera ya ci. Ina fatan fahimta. To wallahi zalunci ne, Allah ba zai bai kai dukkan nau'in zalunci da ka sani fa me shi ba zai kare lafiya ba. Da haka kai ki yadda ki zama azzalima ta kowace irin fuska. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah shi kyauta. Sai Allah ya ce wa laqad hammat bihi, wannan mata ta himmatu wajen wane da gaske game da Annabi Yusuf, wa hamma biha. To kun ga daidai nan shine malamai suka samu matsala wajen fasara nan wajen. Al-Imam Ibn Jarir Tabari, shekul mufassirina, dan an ce wa laqad hammat bihi, ta himmanta akan shi cewa ya fasikanci da ita, sai aka ce wa hamma biha, to ya kamata fasara kenan shi ma ya himmanta da ya fasikancin da ita kenan. Da haka Ibn Jarir ke cewa to haka abin yake, kuma ya ta kwararo asarai daga malaman salaf irin su Ibn Abbas, irin su Mujahid, irin su Ikrama, manyan malaman tafsiri na salaf, ya ta kawowa cewa su ma sun taba kan cewa Annabi Yusuf da gaskiya su ya faɗa wannan mata ɗin. Kun fahimta? Ga ta nan ta yi tsirara, tana bin shi, tana shashafa shi, shi kuma ya yunkura. Allah kyauta. Wasu malaman suka ce har ya kwance bel ɗin wandon shi da dai sauransu da suka kawo akan haka ɗin. Kuma Ibn Jarir ya goyi bayan wannan fasaras, har kuma ya raƙadi da raddi ga wanda suka kawo sauran fasarar za mu kawo ta gaba. Ya ce waɗanda suka ce ba haka fasarar take ba sun fassara ƙur'ani da ra'ayoyinsu ne kawai, amma lafazin ƙur'ani ga abin da ya nuna. Sai dai kawai abin da za mu ce, in ji Ibn Jarir kenan, me yasa Allah ya jarabci Annabi Yusuf da himmantuwa akan saduwa da wannan mata ɗin, da kuma dukkan sauran annabawa da aka ba mu labarin sun taɓa aikata wani laifi? Kun fahimta? Misali Annabi Nuh, Allah ya mai faɗa, Allah ya ce zai halakar da kowa banda 'ya'yanka, ɗan shi kuma kafiri. Bayan ya gama, an gama halakar da mutane, sai koma na tambayi Allah, ya Allah, ban ga ɗana ba, kuma kai mu alƙawari cewa mene ba za ka halakar da shi ba. Allah ya faɗa mene, ce mene, innahu amalun ghairu salih. Ina fatan fahimta, ɗan nan ba naka ba ne. Sai ce fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmi inni a'idhuka an takuna min jahilina. Kakka sake tambaya ta, ina ma'azi, kakka zama jahilai, kakka zama cikin jahilai.
Annabi Ibrahim an samu khada a gare shi, annabi wane ne haka. Sai ce to Allah na yin haka ne ya jarabce su da irin kurakuran saboda ɗayan abu guda uku. Na farko dai shine dan su ringa tuna cewa suna da wani laifi a wajen Allah, don haka sai su sake dagewa sosai wajen bauta Allah, ba za su dogara kan rahama Allah da suka sani ba. Kun gane ko? Allah sa kuna fahimta wani abu. Ya ce watakila wannan shine da sai Allah ke jarba su haka. Na biyu suka ce Allah na yi masa haka ne jarabci annaba da wani laifi saboda su koya wa 'yan bayansu cewa ko da mutum ya yi laifi kada ya cire ƙauna da tuba a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Jama'a, na fata an fahimci wannan abun. Ɗaya fassar da ya kawo shine na manta ta, amma abu uku ya kawo cewa yana ganin wayannan su ne yasa Allah kan kaddara annaba su wasu kurakurai. Jama'a, an fahimci wannan abun ko? To amma malamai suka ce Ibn Jarir, maganar gaskiya, wannan siffa ta cewa Annabi Yusuf ya himmante sa da wannan mata bata dace ga gama garin mutane ba ma tukuna, mutanen kirkin gari, ballantana annabin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka al-Imam Muhammad ibn Amin Mukhtar Shankidi a cikin Adwa'ul Bayan fi Idar Qur'an yayi naƙadin wannan magana ta Ibn Jarir Tabari. Jama'an, fahimci wani abun ko? Haka nan da yawa dai malaman tafsiri kamar Jabir Aljazairi wanda muke bin littafin, shi ma ya raddi ga wannan magana cewa wannan magana ba daidai ba ne. An fahimta ko? Da yawan malaman tafsiri suna buƙatar cewa wannan fassara ba daidai ba ne, sai dai a ɗauki fassara cewa walaqad hammat bihi wa hamma biha, ya ta himmanta a gare shi, shi kuma ya yunƙurin ya naushe ta, ya mauje ta. Don ana ce hamma bihi, ya yunƙuri ya naushe shi, kamar da aka zo aka samu Sayyidina Umar, Allah ƙara masa da wani ba kawai ya zo yana ga Umar bakan magana cewa innaka la tahkum bil adali wa la taqsim bis sawiya wa kaza, yana ga Umar bakan magana. Sai ya ce wa hamma bihi, Umar sai da yi yunkuri zai naushe shi, sai wani ya ce mashi, a Umar, ai Allah ce ku yi haƙuri ku rabu da jahilai, wannan kuma jahili ne. Sai aka ce Umar sai ya sauka, dama in ya ji aya yana bin duk inda aya ta faɗa nan yake sauka. To kun kan Muhammad tana ɗaukan wannan ma'ana ɗin. Da haka tun da bagire na annabta ne, kun fahimta, bai kamata a ba ta waccan primary meaning ɗinta ba, ma'ana ta farko dole a tawilanta ta ta koma abin da ya dace da matsayin annabta. Allah sa kuna fahimta. Haka Shekul Islam Ibn Taymiyya ke ba cikin littafinsa Muqaddima fi Usul Tafsir yake cewa da yawa mutane suna samun kuskure wajen tafsirin Qur'ani, in ma ta hanyar ɗaukan ma'anar da aya ba ta ɗauka ɗora mata da ƙarfin tsiya, kun fahimta, ana samun waɗansu, ko kuma wajen fassara ayoyin ba a kula da mai maganar ba da wanda ake maganar a kan shi, sai zama an yi kuskure. To ina ganin wannan ta wannan babin ne watakila ya kamata ce Ibn Jarir ya kalli matsayin annabta da kuma irin abin da ya biyo baya in an ce eh, annabi su ne aikata wannan aiki din. Kun fahimci wani abun? Wannan dogon magana ce dai da malamai suke tattauna game da wannan matsala din. Kuma kakkai mamakin kaji wani malami ya fassara haka din saboda da magabata akan wannan fassara din. Kun fahimci wani abun ko? Sai dai wasu malaman suna ganin ma ita kanta wannan fassara da aka samu daga salaf din, suna cewa annabi ya yi yunkuri sadu da mata din, in ma dai ko bai ruwayoyin da ba su tabbata ba, amma wanda suka tabbata din ma dai ƙarshen ta sun samo su daga Isra'iliyat ne, ma'ana daga cikin Bible. A Bible ko babu komai zaka jin wannan haɗaniyar. A Bible zaka ji an ce Allah ya faɗa da shaidan, shaidan ya kada Allah. Ina fatan fanto kaga duk wannan ɗirka ne zaka iya samun ta a Bible. Kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Laula an ra'a burhana rabbi, Allah ce ba dan da annabi sai ga hujjoji daga ubangijinsa ba. Nan ma malamai suka ce burhana rabbihi, wai da ya je ya yunƙuri sa da ita, ga wanda suka ce sa da ita kenan, da wanda suka ce da ya yunƙuri zai naushe ta, ga wanda suka ce zai naushe ta kenan, wai sai ya ga Annabi Yaqub, hoton Annabi Yaqub, suka ce shine burhana rabbi. Wasu suka ce kuma wai mala'ika ne gani, amma shi kanshi Ibn Jarir Tabari ya ce ba wata magana da Allah ya goyi baya, kawai cewa kawai Allah ya nuna mai wasu ayoyi da wasu hujjoji mai waya tunatar da shi wasu abubuwa da suka faru, ayoyi na Ubangiji. Ina fatan fahimta. Su ne kawai gani ya dai ga abin da yana da alaƙa da Allah Maɗaukakin sarki, wanda shi ne hana shi wannan aiki da ya so na naushe wannan mata ɗin. Kadhalika nasrifu anhu su, kamar da ke ji haka haka Dan mu kauda mummunan aiki ga Annabi Yusuf, Allah ƙara masa yarda, wal fasha da alfasha, innahu min ibadil mukhlasina ko mukhlisina, yana cikin bayan mu wanda suke masu tauhidi ko kuma da muka zaba daga abin nan. Da haka zaɓin Allah, Allah ya zaɓi mutum sai ga Allah ya kashi ga faɗawa cikin alfasha da laifuffuka. Wannan zaɓi ne na Allah, Allah ka zaɓe mu cikin su. An fahimta ko? Sannan kuma muka ce ikhlasi, yi dan Allah, daga cikin abin da ke kare mutum daga faɗawa matsaloli, hatta matsala ta shubaha da matsala ta sha'awa. Kun fahimta? Dama matsala guda biyu ne, in ma ta shubaha, in ma ta sha'awa. In an ce sha'awa, ba wai ta saduwa ba, sha'awar tara motoci, tara gidaje, account a gida, account a waje, duk wannan haɗama ce da wannan fitina ce shi ma a rayuwa. Akwai ta shubaha kuma, shine matsalolin addini mutum ya kasa gane su. To duk inda ka ga waɗannan matsaloli ɗin ko, to tauhidi, ikhlasi yana taimakawa mutum ya fita daga cikin wannan matsalolin gaba ɗaya. Ba zai faɗa fitina ta sha'awa ba, ba zai faɗa fitina ta shubaha ba. Za ga mutum ram da ram a cikin addininsa, bai da matsala. Duk inda wata matsala ta shubaha ta zo, zai iya faɗa da ita. Ɗariƙa, duk wata shubaha da aka zo daga cikin ɗariƙu, zai iya kare kanshi daga sharrin ɗariƙa, sharrin shi'anci, sharrin fitintinin zamani irin su interfaith wanda ake ta inkir salam. Ina fatan fahimta. Fitintunu dai na shubha, duka wata fitina ta zamani da za ta zo, to za ka ga cewa Allah zai iya kare mutum daga wannan abin. Kamar da Malam Umar ji yake gama wajen tafsiri cewa Ibn Qayyim yana cewa ita shirka yawanta ta fi ƙarfin a ƙididdige ta. Me yasa? Saboda tana launawa ne da zamani, kowane zamani akwai da ke zuwa ɗin. Kun gane ko? To amma idan kana tauhidi da ikhlasi, to Allah na taimakon mutum ya mene? Ya iya faɗa da wannan shubha ɗin. Kuma tauhidi, ikhlasi, sai an haɗa da al'ilmu wal amalu salih, al'ilmu nafi wal amalu salih, sai an haɗa da ilimi da kuma aiki na gari, sai Allah baka ikhlasi. In ka tsaya kana son ikhlasi ɗin, sai ya zama maka makami na faɗa da shubha da kuma sha'awa ɗin. Ina fatan fahimta. Allah sa mu cikin masu ikhlasi. To mun fassara wa sai Allah ce wa sabaq albaba wa qaddar qamisahu min dubur. Wannan na cewa ya halasta mene? Gujewa bala'i. In ka ga bala'i, ba jarumta ba ne ka ce ka tsaya. Eh, sai ka ji an sa bom da abin nan, ko ka ji harbe harbe, kaka ce a to ai mu alhamdulillah muna da imani, abin da Allah ya so zai shi zai faru. A'a, samu waje ka lamfe dan uwa, ko ba haka ba? In na gudu ne ka gudu, kar ka tsaya ka ce wa kai mai tausayi, kai mai imani ne. Daga cikin imani shine iya mene? Dojin ɓoye saba da ake cewa yara suke cewa saba gyaran taku ɗin nan, yana ga cikin imani shi ma, kamar da Yusuf ya guje wannan mata din. Jama'a, na fata mun fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. To wannan kuma inda Allah ce qala ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw adhabun alim. Wannan yana fikira da ƙarfin tunani na wannan mata din, saboda ta san halin abin da ya faru. In ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'an, ta yi shiru, akwai saurin, akwai dukkan possibility na mene? A kashe Annabi Yusuf. Amma tun da na da hankali, ta san zalunci ta yi, to kar ta ƙara da wani zaluncin, sai ta rage kaifin zalunci din. Ina ba ta fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Ina ganin fa'idojin da ke ciki a gurguje, ina ganin mun karanta su insha Allah ta'ala. Allah ma sai mu je, malam, sai ka karanta mana ayoyin gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال هي راودتني عن نفسي، وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت، إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
To ga wani sabon faifai shi kuma yanzu da yallaɓai ya zo ga matar shi da wannan yaro, me ya faru kenan? Sai Allah ba mu labarin cewa qalat qala hiya rawadatni an nafsi. An makala ma Yusuf sharri, an ce ya shirin zina. Ta ce a'a, hiya rawadatni an nafsi, ita ce ta neme ni akan ta, ba ni ne na neme ta ba, ita ce ta neme ni. To yanzu za a gane gaskiyar magana kenan. Ita ta ce shi neme ta, shi ya ce ita ta neme shi. Kaga an samu iskali kenan, ya za a yi a gano waye mai laifin a cikinsu? Sai aka ce wa shaida shahidu min ahliha, sai wani mai shaida yi shaida wanda daga cikin family ɗinta ne, wasu ka ce kawunta ne, ya zo wajen sarkin shi, shine wannan ƙidabiyar wannan basara ke ɗin, cewa in kana qamisuhu qudda min qubulin. A duba da kuka zo a guje mun ji gudu, sannan mun ji yagewar riga. Idan rigar ta kece ne a gaba, an fahimta, ta gaba kenan, fasadaqat wa humil kadibin, to ta zama ita ke da gaskiya, shi ya zama cikin masu ƙarya kenan. Ina fatan fahimta. Wa in kana qamisuhu qudda min dubur, idan zama rigar shi kuma an yaga ta ta baya ne, ta baya ta kece, fa kadhabat, to ta zama ita ce maƙaryaciya, wa huwa min as-sadiqin, shi na ga cikin masu gaskiya. Da alama kenan rigar bata yage da yawan da za a iya ganewa ba, an da ji ket haka. Falamma ra'a qamisahu qudda min dubur, a lokacin ko dai shi wannan mai ba da shaida din kawun nata, ko kuma shi sarkin nan ya ga rigar shi annabi a qudda min duburin, an yaga ta ta baya, dubur min wara, an yaga ta ta baya. Qala, sai ya ce innahu min kaidi kunna. Domin gane inda gaskiya take yanzu, ke ba ke ce mai gaskiya, shi ke ce mara gaskiya, kuma yana ga cikin makircin ku na mata, ku yi laifi ku yarfi mutum da laifin. Ku yi laifi amma za ki makala masa. Yanzu ba dan an yi bincike ba da shi kenan sai gidan yari, ko kuma a shi da bulaloli safe da yamma. An fahimta? Sai ce inna kai da kunna azim, lalle ku mata kaidin ku yana da girma, kunya makirci mai yawa mai ƙarfin tsiya. Yanzu kaga a nan an yi adalci, an fahimta? Duk da wannan bawa ne an bashi gaskiya a gaban yallaɓiya first lady. Kun fahimci abin ko? Sai Allah ya ce mana wannan basara ke sai ce Yusufu a'rid an hadha, kai Yusuf ka kauda kai daga wannan abin da ya faru, ka bar shi a sirrance. Yanzu a wannan abin daga ita sai kai sai mijinta sai ni muka san wannan magana, to a bar ta shiru daga nan ta mutu, kada a bari magana ta fita waje. Ina fatan fanta. Yusufu a arid an hadha, Yusuf ka kauda kai daga wannan magana, ka share, ka ɗinke bakinka da allura. Wastaghfiri, ke kuma wastaghfiri zambi, ki je ki Allah gafara zanubinki abin da kika yi, kin zubar da mutuncinki mara kunya, tunda kawunta ne ko na kallanta ana mata tsawa mai yawa ma hada dungura kai irin na kawunne na tallafa ke haka. Kuma fahimta? Wastaghfiri zambiki, je ki roki Allah gafara zanubinki, innaki kunti min khati'ina, lalle kin kasance cikin masu laifi. Min al khati'ina, wasu ka fada laifi ba al khada ba. Kun fahimta? Da khada sai a ce mukhti'ina, min al khati'ina, al khati'a shine kina ga cikin wanda suka aikata miyagun laifuka, da haka ki je ki tuba ga Ubangiji ki Allah madaukakin sarki. To wannan nan ta tsaya, amma fa'idun za mu samu a cikin wannan ayoyin shine Allah ke cewa qala hiya rawadatni an nafsi, Allah ce ita ce ta neme daga kanta. Malamai suka ce wannan yana nuna mana cewa me kenan, idan aka kala maka sharri ba daidai ba ne ka ce to ai Allah ya san me gaskiya, kai shiru. Kamar da mata da yawa kuna irin wannan, wata mata ba ta iya musu da mujadala akan fidda haƙƙinta ba, Sai a cuce ta, sai ta koma tana kuka kuma. Ba ta iya buɗe baki ta ce a'a, ga yadda aka yi, a buga a buga ba haƙi ya fito ba. Ina fatan fahimta. Kina da gaskiya kuma ki ja baki ki shiru, sai ki bayani wanda fito da gaskiya ki. Shine Yusuf ya ce hiya rawadatni an nafsi, ba ni na neme ta, ta neme ni. Malamai ka ce to an yana cewa intisar, ka fito kai bayanin gaskiya, ka tsaya ka nemi haƙƙinka. Haka annabawa, duk annabin da aka yi rufa magana banza yana mai da martani fa. Kun fahimta? In aka sha shubha a kanka, kai ma sai ka mai da martanin kan wannan shubha din, ba shiru kake ba. Suka ce Yahudu, inna naraka fi safahatin, mun ga alama dai wawa ne kai annabin nan, shi yasa wauta ta sa kake wannan wa'azin. Yace min ya qaumi laysa bi safahatin walakin ni rasulun min rabbil alamin. Yace ni ba wawa ba ne, ba ku gama Allah wauta tare da ni ba, sai dai ni dan saƙon Ubangiji na ne, saƙon zan gaya muku, wa ballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum, ina muku azini, saƙon Ubangiji da ke gaya muku. Da suka ce manzon Allah sha'irun majnun, Allah sai ba da amsa, dan shi manzon Allah ana ke ba da amsa akan abin da aka jingina masa. To abin da muke cewa yanzu wannan za mu ɗauki darasi a nan wajen. Yanzu Annabi Yusuf da ta ce mashi ma jaza'u man arada bi ahlika suwan illa an yusjana aw azabun alim, da haka ya koma ya shiru, me zai faru? Ya ce to lalle yaran nan mun amince da kai, amma ka ci amana, za kuma ka gaya masu ko? Amma da ya ce a a hiya rawadatni an nafsi, sai abin ya kai daga dole kuma sai a yi bincike kenan ko? Kama dalla. Yanzu mu musulmi a Najeriya da a duniya sai a bi mai a yarfa mana wata magana, a jefe mu da sharri, kuma sai mu shiru. Wannan koyarwar musulunci ce? Eh, ba koyarwar musulunci ba ce. Don me ba za mu tashi mu magana ba a madadin addininmu da mutuncinmu? Allah sa kuna fahimta. Ku duba ƙarerin da ake dangantawa. Ana cutar da mutane da sunan Boko Haram, ana cutar da mutane sunan Fulani masu kisan kai, ana cutar da musulmi da cewa menene. Duk inda aka ɗaya sai a ɗauko datti a zuba musulunci. Ga kuma musulmin suna zaune ba sa mai da martani. Na farko ma ba su bayanin kyawun musulunci su tallata musuluncin ba, to ana zuba mai da tuwo ba su kore ba ma. Ina fatan fahimta. Wani irin mutuwar ƙwaƙwalwa ce ta samu musulmi a duniya yanzu. Duk inda ka ji an ce terrorist, an ce ɗan ta'adda, ana referring zuwa ga wa kenan? Musulmi. To ba mu da bakin da za mu yi magana ne? Allahumma illa ma sabit min Zakir Naik ya tambaya a zuwa a definition na kalmar terrorist. Waye terrorist kuna? Me ake nufi terrorist? Me terrorism? Ina ba ta fahimta. Amma mutum ɗaya zai ba da amsa? Ba zai ba da amsa shi kaɗai ba. A duniya da ke ɗauke da mutum biliyan kusan 8, a duk midiya an karaɗe ta da cewa musulmi na ɗan ta'adda. In kana tafiya ka gan shi a gabanka, a bayanka kai, to ka tsaya sai ya wuce sannan, saboda zai iya kashe ka daga lokacin. An ɓata musulunci a haka. An zo an ɓata musulunci, an cewa musulunci baya son karatun mata, ko ba ka ake karantawa ba? Wai musulunci baya son karantar da mata. An yaɗa cewa musulunci ya danne wa mata 'yancinsu, ya kamata yanzu bature kwato masu 'yanci. Duk ana karantawa a duniya. Ina fatan fahimta. A nuna musulunci addinin ci ma baya, addini da baya son ci gaba. Wai musulunci addini yake so ɗau mutane kai su can baya kamar shekara 1400 da aka yi. Wai musulunci yana nuna cewa a daina hawa jirgi da mashin da mota, a kuma hawa raƙumi da jaki. Ina fatan fahimta. Ni ina cewa malamai, Allah saka masu alkhairi, suna bayani da ba da amsoshi irin wani abubuwan. Amma abin da muke cewa, ina wanda da suke ganin su ne wayoyi a cikin mu, 'yan bokonmu, ina lauyoyinmu? First, na farko, ina lauyoyinmu da suka kai ƙwalƙoluwa Da sans sans ɗinsu, da wani ma ba su kai sans ɗin ba, da su waye, ina suke da suka san harkokin shari'a? Yasa ba sa kare musulunci? Kun fahimta? Sannan ina manyan 'yan siyasunsu? Me yasa 'yan siyasun mun an taɓa musulunci ba sa iya fitowa su kare? 'Yan majalisun ko rep rep ɗinku da sanatoci da ake aikawa, me yasa ba ma gansu a majalisa su ce su ta ce mu kaza bai dace da addininmu ba, ko bai dace da al'adunmu ba, ko kuma kaza yana faɗa da addini, ko kuma kaza da aka faɗa ƙarya aka yi al'ummarmu? Me yasa ba sa tashi su yi wannan magana? Am ala afwahim darar, ko cuta ne, ko kurame ne su? Kamar ke cewa ina 'yan bokonmu da suke da digiro da farfesoshi? Malami iyaka ya tashi wannan bayani a ƙur'ani, ya sharhi, ya ba da haske abin nan. Amma wannan dokon turancin da ake yi, a cika feji a ƙara da turanci da wasu kalmomi gibɗa-gibɗa, sai an sa dictionary a kusa ana karantawa. Wannan aikin ku ne na 'yan boko, ko ba haka ba? Ko kamata dama division of labor, a ce wane bali kaza, wanda ya kantar da Qur'ani, ya kantar da hadisi, wancan kuma mene yana nan gindin media. An faɗi kaza, eh, sai ce ala gafata malam, kaji abin ka faɗa, ba mu ga in ka kama ya karo da musulunci, yaya abin ki? Malam sai ce eh, ga hukuncin, ga hukuncin, kuma ga irin amsar da za ku bayar. Sai su gini, su developing akan abun. Amma sai ka samu mutum shi kai da shi sai ce maka, ala gawata malam, wallahi in kun san abin da muka sani, ai abin da ba haka ba. To tun da ku kun sani, me yasa kuka shiru? Da haka har an ɗauki hoton musulunci an ɗaura cewa ba gidajen addini ne, alhalin ba wayayyen addini irin addinin musulunci. Duk abin da ka ga ya hana, abin da cutar da kai ne. Duk abin da musulunci ya ce kar ka yi, in kai kai za ka cutu. Yanzu wannan ganga da ake kaɗa mata sai kun fita kun yi aiki, su ake cutu a ciki? Sai kun fita kun cakwada da maza, su ake cutu a ciki? Yanci da ake ci a ba mata, a ba su motoci su tuka, a ba su wajen aiki, a ba su kaza, su ake cutu a ciki? Kurafin Allah zanci mata da yarba aiki ba su nasu? Jama'a, duka mutane Allah ba kowa aikin shi. Abin da yaro zai daban, wani daban. Yanzu da girma na ba zan je kai nika ba, in shiga gidan mutane ga nikan kayan miya, ba zai yiwu ba. Waye zai wannan abin? Wannan yaro ɗan shekara 4, 5 shine zai wannan aiki. Haka Allah ya raba tsakanin mata, ya ba kowa aikin shi. Kuma ko a ɗabi'ance, ko ba a karatu ba, Allah ya san wannan abun. Mutane ma sun san wannan ɗabi'a. To me yasa za mu yi shiru, ba za mu iya fitowa mu ƙalubalanci duniya cewa ƙarya ake mana ba? Jami'a farko da aka yi a duniya kaf, musulmi suka kafa ta, ita Jami'atul Azhar. Ku je ku bincika tarihi ku je. Jami'a farko da aka yi a duniya ta musulmi ce, kuma babu jami'a irin ta da ɗaɗɗa a duniya yanzu. Jami'a ce musulmi suka kafa ta. Wani basara ke fara ba da waƙafin wani masallaci a ringa karantar da addini tafai, akan ga baɗa ta har ta zama abin zama a yanzu. A tuhumci musulmi da cewa suna da jahilci ko da gidadanci? Allah kai mu wata rana zan fito muku da bayanai insha Allah ta'ala, ku je karanta ku gani. Donan sciences da ake tunƙaho da shi da technology ake ciki, musulmi suka yi bacci jama'a, amma daga hannun musulmi aka samu invention da kake gani a ce an kiro kaza, an kaza kaza, duk daga musulmi ake samu. Ilimin pharmacy, ilimin medicine, duka galiban daga hannun musulmi aka samo su. Amma kun san hatta a jami'o'i da ake karantar da history of sciences ko dan a jami'a dole sai an karanta mutum wani abun, malaman ba sa ƙoƙarin su fito da filin gudunmawar da musulmai suka ba akan harkar kimiyya. Kai Muhammadu, haka ake baka cewa lokaci yayi? Ina fatan fahimta. Ina jin za mu tsaya nan dan lokacin mu ya cike insha Allah ta'ala. In Allah kai mu gobe sai mu tashi daga inda muka tsaya. Lokaci a ƙudan muna son magana suka shiga lokaci su ga a cikin kasa guda ɗaya ne. Abin ka faɗa dai Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana. Muke cewa akwai tambaya ƙwara ɗaya ko? Ko kuma tambaya ta haƙuri, in Allah kai mu gobe sai amsa mata. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.